Gwamna ne fa za a ɗauke shi aiki. Gwamna ai mu muka ɗauke shi aiki, ba muka ɗauke shi aiki, mu yake yi wa aiki. Kuma biyan sa muke yake mana, ko ba da kuɗin mu ake biyan sa ba? Da kuɗin mu yake ci, da kuɗin mu yake sha, ƴaƴansa da kuɗin mu suke ci, da kuɗin mu suke sha, kuɗin makarantansu da kuɗin mu suke ci suke sha, matansa duk nasa da suke sha. Kuma daga an yi wani titi a zo gidan rediyo ana ce Allah saka gwamna, a saka masa da me? Kuɗin sa ne? In banda kai dan Najeriya jahili, wawa, dabba dabba. Yanzu kun taɓa ji a rediyo Amerika ana yaban Obama yayi wani abu? Ha, me yasa dan Najeriya bai ma san yancin sa ba ne? Gwamna shi ya kamata ya gode mana, ya ce Idrisu mun gode, kun ɗauke mu aiki, mun muku aiki, kun biya mu albashi, mun gode, mun ci a kuɗin ku, mun sha a kuɗin ku, mun tashi a jirgin sama, mun je India a kuɗin ku, mun je Japan a kuɗin ku, mun je China a kuɗin ku, mun je ina ne a kuɗin mu, a ce ko ba haka ba ne? Ka gode mana. Amma sai ka ji ina a saka ana kallawa gidan rediyo ko wani dan menene, dan siyasa, dan bangan siyasa, dan ba ni dan ba ni ci dan siyasa ya shiga gida, Allah ya saka gwamna ya yi mana kaza, ya mana kaza. To a tambaye ka, kaza da kaza ne da kuɗin waye? A'a, mun tambaye ka, da kuɗin waye? Eh, ka ba mu amsa, da kuɗin waye? Kuɗin mu ne, kuma an turo ne don a yi aikin. To me na gode a ciki? Me abun godiya? To amma da ke dan Najeriya jahili ne, bai san duniyarsa ba, shiga gidan rediyo abin da ma ba a yi ba ma su ce an yi. Yan neman abinci, jahilai, wawaye. To ai ya kamata san an wuce wannan yanzu. Ya kamata a riƙa musu ihu cikin al'umma, dan su suke kashe mu irin wannan, su suke daɗa zuga gwamnonin ma, suke tsiyar da suke, ko ba suke zuga su, suke zuga su. Ya kamata a ce an wuce wannan yanzu. Waɗannan abokan gabanmu ne, makiyanmu ne, masu irin shiga suna wannan bambaɗan ba, abokan gabanmu ne wallahi. Ba san yancin su ba, ba san haƙƙin su ba. Me kace?
Yan siyasa ne suke ba su kuɗi su shiga gidan rediyo.
Ai shine na ce muku, ai kuɗi ake ba su ke to ai su wannan hanyar kasuwancin su ne. Amma yanzu ba za ka tafi gidan rediyon Ingila ka ji prime minister wani ya zo yana yabonsa, a prime minister ya mana gada, a ya mana hanya ba, ko ya yi borehole, ko ya yi kaza ba. Da ke su wayayyu ne, baka sama ka musu wannan ba, dan nasu maka tambaya wannan abin da ya da kuɗin waye. To inda kuɗin mu ne, la shukuru alal wajib. Abin da ya zama wajibi in kai ba maganar godiya akai, wajibin ka ne da maka yi. In kuma ba za ka yi ba, me yasa ka nema? A in ba za ka, me yasa ka nema? Sai ka sauka. Shi bature, in yau bature aka zaɓe shi gwamna, misali ana zaɓe shi a gwamnan Bauchi ko yayi alƙawura zan yi kaza, zan yi kaza, to idan ya kasa yi, shi da kansa zai ce to na hey, resign, a nemo ne muku. Amma shi dan Najeriya kun taɓa yana resign, resign, resign? Sai da masa da ƙarfi. Kaji wani yaro ya da masa da ƙarfi, yawa ya da masa da ƙarfi, ba resign dan Najeriya. Kun tuna minista na immigration, na minista na cikin gida na wancan lokaci zamanin Jonathan, wadda yaran mu suka taru wajen ɗaukan aiki ɗin nan, mutane ne suka mutu ba wajen sama da 2,000 ba? Aka ce resign, har ya sauka ya resign, ai bai yi ba. To in bature ne nan take da resign. Ga Birtaniya, referendum aka yi kawai, zaɓe ne na yadda da zama a EU ko abin nan, da bai ci ba ya sauka, ya gaba da ya tafi da gwamnatin a haka ba, aka samu wani. To amma dan Najeriya shi da ke barawo ne, azzalumi ne, bai san resign ba, sai da ku ture shi da ƙarfi kawai, sai da ƙarfi. Yawa, sai za kullum suke neman tazarce, kullum kowa tazarce, kullum tazarce. To tazarcen mu gani, mu tazarcen mu gani. Allah ya sauka. Saboda haka nan gaskiya game da muna da matsaloli, shugabanninmu suna da matsaloli, mu ma muna da matsaloli. To shin waye mai laifin? Mu duka. Amma to in mun ji mu duka muna da laifi, to amma waye fi laifin? Waye fi girman laifi? Yawa, wannan shine gaskiyar magana. Talakawa na da laifi, shugabanni na da laifi, amma shugabanni sun fi laifi. Me yasa shugabanni suka fi laifi? Saboda dama da na gaba akan ga zurfin ruwa. Shugaba kullum shine fitilan al'umma, kuma da shi ake koyi. Yawa, da shugaba ake koyi. Kullum sai ake cewa in aka tashi zaɓen shugaba, a zaɓe na gari, saboda talakawa za su yi koyi da shi, za su koyi da halayensa, za su koyi da ɗabi'arsa. In aka zaɓi ba na gari ba, to talakawa za su yi koyi da munanan halinsa, za su koyi da munanan ɗabi'arsa. In sata yi, wani ma ce bari ya maimaita. In rashin adalci yayi, wani ma ce bari ya maimaita. An gane wannan? Saboda haka nan muna da laifi, shugabanni suna da laifi, amma laifin shugabanni ya fi namu, domin shugaba shine fitila, shi ake koyi da shi, shine kuma da na gaba akan ga zurfin ruwa. An gane wannan? Allah ya samu gane, Allah ya samu gane. Saboda hakan nan akwai buƙatar to mu tunda mu mun yadda muna da laifi, to ni in gyara nawa, kai ka gyara naka, wancan ya gyara nasa, wancan ya gyara nasa. Duk abin da za mu yi, mu tabbatar mun yi shi a doron shari'a, kar mu saba mu shari'a. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Kai ka fi ni sanin kanka, ni na fi ka sanin kaina, haka ne? To abin da na san na fi ka sanin kaina kai, sai ne ƙoƙari in gyara.
Kai ma ka gyara, kai ma ka gyara, wancan ma ya gyara, da haka sai mu gyaru. Amma in muka ce a mu mun danna namu laifin ba, kawai na shugabannin muke hangowa, mu ba mu yadda mu muna da laifi ba, to ba da mu gyara. Sai mun yadda mu ma muna da shi, mun yadda muna da shi, to mu mu gyara namu. In muka gyara namu, su waɗancan ba su gyaru ba, wala Allah da gyara mana su. Wa yake ba da shugabanci? Qul Allahumma malikal mulk. Malam, ko karanta mana ayat? Qul Allahumma, malam ma bacci yake yi malam. To ni barin karanta. Qul Allahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Aka ce manzo Allah ka ce Allah kai ne mamallakin mulki, kai kake ba da mulki ma wanda kake so, kakan ƙwace mulki ga wanda ka so, kakan ɗaukaka wanda ka so, kakan kaskantar da wanda kake so. Komai da komai yana hannunka, kuma kai mai iko ne a bisa dukkan komai. To wallahi in dai mu muka gyaru, waɗannan da suke zaluntar mu ɗin nan, suke hana mu albashin mu nan, suke mana ƙarerayi ɗin nan, abin da ba a yi ba a ce an yi, a yaudari wannan, a yaudari wannan, a yaudari wannan, a yaudari wannan, wallahi tallahi Allah zai kawar mana su ya kawo mana wasu. Mu dai mu gyara kanmu. Yawwa, mu dai mu gyara kanmu. Kowan mu ya san laifin da yake, to ka gyara. Yawwa, in muka gyara ya zanto majoratin mu aka samu mutanen kirki, in aka samu yan ashararu yan kaɗan a cikin mu, ba ruwan Allah da su. Dama da majority ake aiki. Kada dai a samu majoratin ku kune yan iska, kada a samu majoratin ku kune azzalumai. A'a, a samu azzalumai yan kaɗan, dama azzalumai ba a rasa su cikin al'umma, ba a rasawa ila yawmil qiyama. Amma kada ya zanto su ne suka zama majority. Yawwa, kamar in Saudi Arabia, alheri ya rinjayi sharri. Mace ko zina da ta je ta yi, Allah ya sauka la samala, sai ta sa hijabi, sai ta sa niqabi. To kaga kenan alheri ya rinjayi me? Sharri. Yawwa, alheri ya rinjayi sharri. Ko lalata da ta ce sai ta sa kayan musulunci. To irin haka ake so. Yawwa, ya zanto mu nan aka zo in wani abu na alheri ne, ya zanto majoratin mu mu ne akai na alheri din, masharanta din kaɗan ne. Yawwa, in matasan mu ne, to a samu waɗanda suka san addini kuma addini yake damun su, ya dame su, su ne majority. Amma kada ba a samu 99 ko 79 ko 70 ko 80 bisa 100, a samu duk yaran mu lalatattu ne, tunanin su ƙwallo, tunanin su yan ƙwallo, tunanin su wanda ba musulmi ba, ganin mutunci da musulmi. Domin haka kuma mun shiga uku. Yayan mu sun zama mana musiba, sun zama mana bala'i, sun zama mana sharri, sun zama mana hanyar rashin ci gaba. Saboda haka nan ni in gyara ɗana, kai ka gyara ɗanka, wance gyara ɗansa, wance gyara ɗansa, mu zaunar da 'ya'yanmu musu tarbiyya irin ta Luqmanul Hikima. Malam, malam bacci yake yi. Ya bunayya, yawwa, la, yawwa, ya bunayya la tushrik. Yawwa, ci gaba. Ya bunayya la tushrik billah.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
To tsaya nan da ka ci gaba fa. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tuna lokacin da Luqmanul Hikima yake wa ɗansa wa'azi. Yace ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, tasgiri na ibnu, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, la tushrik billah, kar ka nema ma Allah abokin tarayya, kar ka nema ma Allah kishiya. Allah bai da kishiya, Allah bai da mai kama da shi, bai da mai kama da shi a sunansa, bai da mai kama da shi a siffofinsa, bai kama da shi a wajen ayyukansa. Inna shirka la zulmun azim. Shirka zalunci ne wanda fi kowane irin zalunci. Ta ina shirka ta fi kowane irin zalunci? Allah ya halicce ka shi kadai, bai yi tarayya da kowa ba, bai shawarci kowa ba, babanka ma bai san lokacin da aka ɗauki cikinka ba, mahaifiyanka ma da aihuwan ta zo kawai dole ta fito da kai. Sa'annan kuma ka ɗauki wani ka haɗa Allah da shi, ka zo faɗuwa ka kira wani, ko ka zo roƙo ka roƙi wani, ko ka ce wani ma ya fi Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku bar tambaya Inyasi ya fi Allah. Ga waƙar a gashi na a cikin, ku bar tambaya Inyasi ya fi Allah. Allah shirye su. Ya fi Allah, ku bar tambaya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Baba uban Allah Inyasi, baba uban Allah Inyasi, a'udhu billahi minash shaitan. Allah, Allah kar ka kama ni da wannan kalma, ba na yi ne don na yarda da ita ba. Hakil kufur laysa bi kafir, wanda ya kayo magana ta kafirci ba kafirci ba ne, dan bai yarda da kafircin ba.